Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 28 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tahir mamaki bai bar shi yayi magana ba. Yana jin amma na ce masa Sadiq tambayoyi, yana amsa mata da cewa sun gama karatu, suna hidimar ƙasa ne a Zaria. Suna cikin maganar ne likita ya shigo duba amma ya faɗa ma Sadiq bayan sun gaisa cewa amma za ta kai sati a nan, suna buƙatar ta ƙara hutawa. Ya ce ba komai. Bai jima ba ya fita bayan ya yi ma amma 'yan tambayoyi. Bayan fitar likita ba su jima ba suka yi masa sallama suka fita, amma na ta saka albarka da addu'o'i. Har waje na raka su Tahir harabar asibitin ya fita yana jiran Sadiq da tarin mamaki a ransa. Ni ma dai godiya na sake mishi, bai amsa ba, kai tsaye ce, "Ƙannenki nawa ne?" Cikin mamaki na ce, "Ni?" Sai ya gyaɗa min kai cikin nutsuwa. Na ce, "Ƙanwata ɗaya ce, Habiba, wacce kuka gani. Mu huɗu amma ta haifa. Adda Rukayya baka ganta ba, sai Adda Fati wacce ka gani jiya. Sai ni, sai Habiba." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Ashe ba yarinya ba ce. Da kallon ƴar ficika nake miki." Maganarsa sai ta saka ni dariya. Ƙafata ya bi da kallo, ni ma sai na bi inda yake kallo. Sanye nake da flat ɗin shoe baƙi na Habiba ne ma. Ya mun yawa tunda Habiba ta fi ni cikar ƙafa. Kai tsaye ce, "Wannan takalmin ba naki ba ne ba ko?" Ina yar dariya na ce, "I, na Habiba ne. Amma ya kai ka gane ba nawa ba ne?" Yana murmushi ya ce, "Saboda ƙafarki bata ɓoye takalmin. Ƙafarki ba ta ɓoye takalminki." Dariya ne har haƙorana suka bayyana waje, shi ma sai na ga yayi dariya. Sai na shagala da kallonsa ganin yanda yayi kyau kamar wata ɗan daren 14. Cewa yayi na koma ciki bari ya tafi, muka yi sallama. Sai da na juya ya ga wucewa ta, sannan shi ma ya tafi. Ko da ya je Tahir ya cika saura kaɗan ya fashe yana cewa mu je. Tahir ne ya ɓulla mishi harara yana faɗin, "Wai san zabiyar yarinyar nan kake yi ne, Sadiq?" Cikin mamaki Sadiq ya ce, "Sunanta Hasiya ba Zabiya ba." Tahir ne ya dariya kafin ya ce, "Wai Hasiya. Ni wallahi mamaki nake. Sadiq, ka fara son yarinyar ne?" Sadiq ne ya gaba yana faɗin, "Wani irin so kuma? Tahir, ka riƙa saka tunani inda ya dace da Allah." Tahir ne ya bi bayan shi yana faɗin, "To na rasa gane maka. Yanda ka rasa sukuni saboda mutanen nan da yanda kake washe ma yarinyar nan baki. Sannan har da ƙarya su Umma da Abba sun rasu fa. Duk saboda menene kake aikata haka?" Kamar ba zai yi magana ba sai da ya juya yana kallon Tahir. Sun tsaya a bakin asibitin suna kallon juna kafin ya ce, "Tahir, ka san taimako ɗabi'a ta ce. Ba su ne na farko ba, kuma ba za su zama na ƙarshe ka ba. Baka ga suna buƙatar taimako ba ne? Sannan da kake magana so sanwa, wannan yarinyar ce zan so? Ba ta cikin tsarin matan da nake so, Tahir." Tahir ya ce, "Na ji ba son ta kake yi ba, taimako ne. To kashe su Umma da kai da ransu fa. Da ƙarya asali da kai musu fa." Sadiq ya ce, "Ba ƙarya na yi ba. Ni asali na ɗan Shinkafi ne tunda nan ne tushe na. Su Umma kuwa ban san dalili ba, kai ma ka san ba kowa yake sanin haƙiƙanin waye ni ba." Daga haka ya wuce, Tahir ya riƙe ƙugu yana bin bayansa da kallo cikin mamaki. Haka kurin yake ji a ransa wani abu zai faru wanda ba daidai ba. Shi fa mutanen ba su yi masa ba. Yanda suke kamar 'yan gudun hijira, ita kuma yarinyar farinta ne baya so, kamar wata zabiya. Bayansa ya bi, amma dai ba su ƙara yin wata magana a kai ba. Sai dai yana ta kallon sa yana nazarin sa. Yana fatan Allah ya sa ba garin taimakon Sadiq ya jajibo ma kansa wahala ba. Washe gari kafin Sadiq ya tafi wajen aiki ya ji yana son cin ɗan wake. Kamar yadda aka saba, da kansa ya je da ƙaramar kularsa. Da Datti ya ci karo tun kafin ya kira shi ya zo da sauri yana faɗin, "Ɗan wake zaka siya?" Ya gyaɗa mishi kai da sauri. Datti ya ce, "Ba a yi, mai ɗan waken mamanta ba ta da lafiya, suna asibiti har yanzu ba su dawo ba." Shiru yayi yana nazari kafin yayi murmushi ya dafa kan Datti. ₦100 ya zaro daga aljihunsa ya bashi ya tafi yana tsallen murna. Bai damu ba har ya juya zai tafi sai maganar yaron ta ƙara dawo masa.
Sai ya tsaya bayan ya juyo yana ƙare ma gidan kallo. Kamar gidan kamar kuma ba nan ba ne. Domin kore mamaki ya ga Salihu na garata zai shiga gidan, sai ya ƙwala mishi kira. Sannan ya fito shi da hannu. Saninsa na ba da kuɗi ya sa Salihu ya zo da sauri, bakinsa washe ya ce ba a yi ɗan wake ba yau. Da sauri na ce ya ce na sani, ya sunan mai ɗan waken? Salihu ya ce Adda Hasiya. Sadiq ya maimaita Hasiya. Salihu ya ce i mamanta ba ta da lafiya suna asibiti in ji su mamanmu. Sadiq ne ya cika da mamaki sai dai bai bari Salihu ya tafi ba. Shi ma ɗarin ya bashi ya tafi yana ta murna. Sadiq na tafiya a hanya yana murmushi har da dariya shi kaɗai. Hasiya mai ɗan wake. Tabɗijan. Daga alamun su dama ba su da hali, talakawa ne. Amma ina mahaifinsu? Me ya asalin su? Duk waɗannan amsoshin ba shi da mai bashi amsa. Amma har ya koma ɗakinsa yana dariyar sunan Hasiya da ya maida mata Hasiya mai ɗan wake. Sai da amma ta yi sati cira a asibiti sannan aka sallame ta. Lokacin ta samu sauƙi sosai, tana zuwa banɗaki da kanta sannan tana sallolinta a tsaye. Babu abin da zan ce ma Abubakar sai godiya, domin komai na larura a asibiti shi ya mana shi. Hatta kuɗin gado da sauran magungunan da aka sake rubutawa amma shi ya siya. Sannan ya samo mana a daidaita ta ɗauke mu da kayan mu har gida, shi kuma ya bi bayan mu akan mashin. Da farko ya ƙi shiga ciki sai da na matsa sannan ya shiga har ɗaki ya duka ya ƙara gaida amma. Amma ce ta riƙe hannunsa tana faɗin ɗan nan ina ka samu kuɗaɗe nan da kai mana wannan hidimar? Kai tsaye ya ce amma ba na gaya miki ina hidimar ƙasa ba, to ai gwamnati na ba mu kuɗi duk ƙarshen wata. Ina zai gaya musu Abba ne komai nashi tunda ya riga ya ce ba shi da iyaye shi maraya ne. Amma ce ta shiga kwarara mishi addu'a tana ma iyayensa. Har sai da ta yi hawaye, ganin haka ya sa ya ce amma ba komai ki daina kuka. Dole amma ta yi shiru tana saka mai albarka. Da zai tafi ni na raka shi, ina ganin matan gidanmu suna bina da kallo. Idonsu kamar zai faɗi. Sai da muka fito ya kalle ni yana faɗin gidanku kuna da yawa haka ne dama? Kai tsaye na ce gidan haya ne, mata 13 ne a ciki, dogon gida kenan. Sadiq ne ya jinjina kai kafin ya ce dogon gida kaɗai ake kiransa? Na gyaɗa mai kai ina faɗin i. Kai tsaye yana kallo na ya ce ba a cewa gidan su Hasiya mai ɗan wake? Zaro ido ne ina kallon sa shi kuma yana dariya. Ya ce amma ta ji sauƙi a ci gaba da yi mana ɗan waken mu. Cikin mamaki na ce ya kai ka san ina ɗan wake? Kai tsaye ya ce ina siya ne. Cikin ƙura masa ido na ce kana siya? Kai ya gyaɗa min yana murmushi. Kamar an tuna min na nuna shi ina faɗin kai ne dama mai zuwa da kula 1000 har kake bar mini canji? Bai amsa min ba sai da ya murmushin da ya sa na gane shi ne. Kallonsa nake yi ni ma cikin jin daɗi kafin na ce ka ci sunanka. Masu suna Abubakar Sadiq masu tausayi ne da yakana, masu jin ƙai ne kuma da taimako. Na faɗa kai tsaye ina kallonsa, idanuwana suna faman cika da ƙwalla da tuna wani ɓangare na rayuwata. Shi kuma sai ya tsaya yana mamaki magana ta cikin sigar tambaya ya ce, kin san wani mai suna irin nawa ne? Kai na gyaɗa mushi ina faɗin sosai ma kuwa, shi ma kamar ka yake, ga kirki ga tausayi, fara'a, sanin ya kamata, ya kana da jin ƙai. Na faɗa hawaye yana cikowa kwarmin idanuwana saboda ina son Abubakar amma ƙaddara ta raba ni da shi. Kai tsaye ya ce saurayinki ne? Sai lokacin na da tunanina da sauri na ce a'a. Na kauda fuskata ganin haka ya sa bai tsawaita maganar ba ya mun sallama zai tafi. Ni ma kuma dama na ƙosa na koma gida, an fara wucewa ana kallon mu. Kuma na san mamakin ganina da wani ake yi. Wasu suna yi ma Abubakar kallon tausayi. Sun zata saurayina ne. Ko da na koma gida sai kuzari na ya ragu. Banɗaki na shiga na ci kuka na kamar ba zan daina ba. Ina kewar Abubakar kewa mai yawa, sai dai ina yi mishi fatan alkhairi a duk inda ya samu kansa. Tunda har Sadiq na son ɗan wake yasa na gaya ma amma zan ci gaba saboda shi. Amma ta ce ko shi kaɗai sai a riƙa yi masa, yana zuwa yana karɓa, ya cancanta. Washe gari kaɗan na yi namu na gida da nashi, ina ta Allah Allah ya zo.
To bai dawo ba sai bayan kwana 2 ya zo duba amma. Amma da kanta ta faɗa masa na yi masa ɗan wake shekaran jiya bai zo ba. Cikin nutsuwarsa ya ce wani uzuri ne ya hana ni zuwa amma. Ni kuma da na fita raka shi da yi mishi godiya ruwa da maltina da kayan marmarin da ya kama amma. Sai ya ce kada na ƙara wahalar da kaina. Na ci gaba da sana'ata, in yana so zai aiko a siya mishi. Lura da na yi baya son gardama ya sa na amsa mishi da to. Habiba na tura kasuwa ta yi mana cefane tunda da Addar Rukayya ta zo gida ƙara duba amma 5,000 ta bani. Adda Fati kuma ta kawo mana kayan abinci. To da suna da aka siyo kayan ɗan waken. Amma na da kwana 5 da gida na ci gaba da sana'ar mu ta ɗan wake. Ranar farko da ya aiko sai na ce a maida masa da kuɗinsa. Ya ƙi karɓa, ya ce a dawo min da shi. Sai na saka hijabi na fita da kaina na ce masa don Allah ya bar kuɗinsa. Kai tsaye ya ce, Asiya, duk sanda zan aiko siyan ɗan wake ki karɓi kuɗi. Yanda ya maganan ne yasa ban isa na yi gaddama ba. A muryarsa yana da wani abu da in ya ce abu baka isa kai gaddama ba. Ya raga yawan shigowa duba amma bai wuce a sati sau ɗaya ba. Sai dai in ya aiko siyan ɗan wake sai ya ce a gaida masa Asiya mai ɗan wake. In ko bai aiko ba rana haka zan wuni cewa bai aiko ba, amma kuma ta riƙa cewa bai zo duba ta ba ko lafiya. Sai amma ta ce yana lafiya, ƙila wani abu ne ya tsaida shi. Ina jin sa a raina kamar wani yaya na, ban ko iya kiran sunansa, sai dai na ce sai dai kawai na gaishe shi in a kusa da shi ne. Matan gidanmu har sun fara tsegumi tunda Kaltume har tarata tai tana tambaya ta wai shine sabon sirikin nasu. Kai tsaye na ce mata a'a, wannan ɗan uwanmu ne. Daga nan na kashe bakin munafukai. Amma na san ana nan ana nan ana lura da ni, ana jiran a ji wata magana ne a tare shi da labari na. Bai taɓa tambaya ta komai game da ni ba, sai dai ya taɓa cewa ina babanku. Na ce musu ya rasu da daɗewa. Sai ya ce ina dangin mahaifin naku. Sai na ce masa suna nan. Daga nan bai ƙara min wata tambaya ba, sai dai suna hira da amma har sunan gidanmu ta faɗa masa na unguwar Kona. Sannan in suna hira takan faɗa mishi ita Bafulatana gidan Malam Mamman ce, aure ya kawo ta Zaria. Sannan mu mun ɗauka da gaske Abubakar maraya ne, ba shi da kowa. Ina jin daɗi na gan shi ya zo, ina jin sa kusa da zuciyata. Ban san me yasa na damu da shi fiye da kaina ba. Ban san wata irin ƙaddara ce ke shinshina a tare da mutumin da ban daɗe da saninsa ba. Da ƙyar Innani ta bari Sultana ta yi sati ɗaya a gidan mahaifinta tare da 'yan uwanta. Kasawa ta yi ta tsare yarinya ta je domin ganawa da mahaifinta sannan ta samu zama da 'yan uwanta. Amma Innani bata bari ba, tana tare da Sultana ƙafarta ƙafarta, kamar wacce za a yi ma wani abun cutarwa. Daga matan har shi kanshi Shitin ba su da mafita. Sun fi kowa sanin halin Innani. Dan ta fito ta tara su ta tsine musu ba abu ba ne mai wahala a wajenta. Haka nan suka riƙa haƙuri da ita, amma abu kaɗan sai ta yi Allah ya isa kan baƙin cikinsa da na matansa ya kashe mata Hauwa Kulu. Akwai hisabi tsakanin su ranar gobe kiyama. Sannan ta hana Shiti ya gana da ‘yarsa. Da ya saka a kira ta zai ga Innani tare da ita ƙafa da ƙafa. Sai masifa take tana faɗin uban me zai kuma gaya mata. Ba ta son iskanci da neman magana da munafunci. Dole Shiti ya kama kansa, yana ji yana gani Sultana ta koma ba tare da magana ta shiga tsakaninsu ba. Tsakanin ya da ‘yarsa. Sannan ranar da za su koma Gusau, Abba ya turo direba ya ɗauke su. Malam Shitu iya ƙarfinsa ya yi ma Innani da Sultana hidima, amma sai Innani ta riƙa faɗin dama na ma baka wahalar da kanka ba Shitu, komai da ka sani Suleimani na yi ma yarinyar nan. Babu abin da ta nema ta rasa. Suleimani da kake gani kuɗi gare shi, shi yasa ba mu rasa komai ba. Amma tana jin ƙannen Sultana na faɗin za su zo su yi mata hutu wani lokacin in suka samu hutun makaranta. Ai karab ko Innani ta ce a'a, ku yi zaman ku.
Wannan ai ɗora ma mai ƙoƙari wahala ne. Wato kun ji na ce Suleimanu na da kuɗi shine za a zo kwaɗayi ko? To shi ma ba shi da komai, rufin asirin Allah ne. Ina ma laifi an ɗauke muku wata larura. Wannan yarinyar Sultana ko ban tai ubanku bai taɓa siya mata ba. Suleimanu ne da Salamatu. Allah dai ya biya su da aljanna. Shitu da matansa suka amsa da amin. Inna ni dai ta riƙa masifa kada su zo. Suleimanu ba shi da komai sai rufin asirin Allah. Amma ta ce su bari baɗi in an tsaida lokacin bikin magajin gida da Sultana sai su zo. To masu sauraro, a nan zan.